Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malam da mu masu saurare da mafificin alkhairinsa, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da muka saurara. Mai wannan takardar ta farko yana neman addu'a ne, Allah ya ƙara muna lafiya da mu da iyayenmu da dukkan musulmi baki ɗaya. Mai wannan takardar yake cewa, da Allah malam, ina neman fatawa cewa mutane ne ke biya ta bashi da yawa, kuma na manta adadin mutanen da ke biya ta bashi, shine nake son fatawa akan wannan laifin. Yace na gode, Allah ya ƙara malam lafiya.
To, gabanin tambayar shi, akwai yaron da ya yi tambaya ya ce ba a karanta ba. Ya yi mini magana, ya ce ya ba da tambaya amma bai ji an karanta tambayar ba. Wato wanda ke azumi ne, ya zo lokacin sahuru. Yana sahuru sai ji kira mai nuna cewa alfijiri ya keto. Shin ya zai yi? Babu shakka wannan matsala ce khilafiya ga malamai. Ɓangaren malamai suna ganin ya ci gaba da cin abincin shi har sai ya kammala, saboda hadisin da ke cikin littafin Sunanu Abi Dawud, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wanda ke cin abinci sai alfijiri ya hudo, alhalin yana da niyyar ya yi azumi, to ya ci gaba da cin abincin shi sai ya kammala cin abincin. Rangwame ne daga cikin rangwame na Allah, rahama ce daga cikin rahamar da Allah ya yi ma al'ummar Annabi. Domin wasu al'ummomi addinin su da shari'o'insu suna da wuya, kamar ahalul kitabi Yahudu, waɗanda fitsari idan ya taɓi jikinka sai ka sa cingaro ka goge gurin, idan kuma ya tafi tufafinka dole sai ka yanke inda ya taɓa, sa'an nan ka samu wani kyalle ka dasa a wannan gurin. Bugu da ƙari, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin rahamar da Allah ya ba al'ummar Annabi akwai kasancewar su da yawan su yan aljanna ne. Annabi ya ce al'umma ce duka fitinar da za a kawo mata shine suna raye, amma a yinin kiyama Allah zai tsare su daga wata fitina. Yana cikin rahama ta kasancewa cikin al'ummar Annabi, sai kasance kenan yana cikin rangwame wanda Allah ya yi. Wasu malamai suka ce hadisin da'ifi ne, saboda ya saba ma wasu hadisai ingantacci waɗanda suka ce ku ci ku sha har sai alfijir ya keto, ga kuma ayar Qur'ani mai karantar da haka. To ala ayyi halin dai, duk inda mutum ya ɗauka, inda ya fi natsuwa da shi, inda ya ji hujjar ta fi mishi gamsuwa, to kada ya zagi wanda bai ɗauki irin fahimtar shi ba. Kana bin shi sallah, yana bin ka sallah. Kana aure gare shi, yana aure gare ka. Kuna sallama tsakanin junanku, kuna mutunci kuma kuna aminci. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.
Sai wannan ake bashi bashi.
To, wanda ake biye shi bashi, gaskiya akwai sakaci cikin wannan al'amarin. Saboda Allah maɗaukakin sarki ya ba da shari'a ta cin bashi. Akwai aya wadda take mafi tsawo daga cikin ayoyin Ƙur'ani a cikin wannan surar ta Bakara, wadda Allah ya karantar da idan za ku ci bashi zuwa wani lokaci ambatacce, to ku rubuce shi. To kaga tun asali an saba ma Allah wajen tsarin cin bashin. To sai zamanto aka yi ba a rubuta ba. Sannan duk da ba a rubuta ba kuma akwai sakaci na biyu, domin akwai ƙananan basussuka waɗanda ko ba a rubuta ba mutum ya san ya ci. To shi ma wannan saboda bai ɗauki al'amarin bashi da girma ba, bai ɗauki haƙƙin da girma cikin zuciyar shi ba, sai ya watsar har ya kai ga mantawa da bashin da ake biye shi. To babu shakka ya biya bashin da ya san ana biye shi, ya yi ta roƙon Allah gafara ga ainihin bashin da bai iya tunawa, ya yawaita sadaka, ya yawaita kuma ayyuka na alkhairi, domin kyakkyawan aiki a koyaushe yana shafe mummunan aiki. Sadaka kuma tana hura hushin Allah, sadaka tana kuma goge dukkanin laifuka waɗanda bawa ke aikatawa. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط.